Jami'an tsaronmu na ƙasan Illela, Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su sa'a. Sun kama wani réseau wanda ya kasance suna safarar miyagun ƙwayoyi ne a cikin ƙasarmu Nijar. Au total sun kama wajen comprimé 800,000 da kuma sachet 160. Sannan au total mutane shidda ne aka kama waɗanda ke safarar waɗannan miyagun ƙwayoyi. Amma abin da ya fi rikitarwa, abin da ya fi ban mamaki shine kuɗin watan ƙwaya da ya kasance sun kama. A kasuwa darajar watan ƙwaya da jami'an tsaronmu na Illela suka kama, darajar ta tashi ne wajen miliyar 8. Ba an ce miliyon 8 ba, miliyar 8 su ne darajar watan ƙwaya da ya kasance jami'an tsaronmu na ƙasar Illela sun kama. To amma ta kaka ne aka yi har suka kama watan ƙwaya, shine za ku jiya daga yanzu. Ya kasance su waɗannan mutane da ke safarar watan ƙwaya, ko in ce miyagun ƙwayoyi, suna amfani ne da wata dubara wadda za ta ba su damar tsallake binciken jami'an tsaro. Ya kasance ne suna amfani da ƙananan motoci, mota irin ta yawon buɗe ido wadda da an ganta an san mutane ne kawai a ciki, kenan ba za a ce a yi wani control, a yi wani bincike a kanta ba. Saboda duk mota idan ta biyo ya kasance tana ɗauke da kaya ne, to tabbas ne sai jami'an tsaro sun yi bincike sun gane waɗanne kaya ne ake samu a ciki kafin watan motar ta iya wucewa. To amma idan ƙaramar mota ce wadda ba a gama kayan da ta ɗauko ba, kawai iya mutane ne za a dubi karutansu, daga nan kuma sai a bar su su wuce. To wannan dubara ita ce suke amfani da ita, suna samu suna tsallake jami'an tsaro, suna tsallake binciken da suke yi a wuraren da ake samun su. To sai kasance shi ɓarawo duk irin yadda yake sata, duk ƙwarewar shi, akwai ranar da za a kama shi. Wannan shine ya faru da su. A lokacin da suka biya cikin Illela, sai jami'an tsaronmu Allah ya ba su iko suka tsayar da watan motar tasu, aka kai ta komisariya, aka saka ƙwararri suka yi bincike sosai a kanta har suka gano wuraren da aka ɓoye watan ƙwaya wadda darajar ta ya tashi ne wajen miliyar 8. Daga nan sai kasance asirinsu ya tono, an gano su, an yi bincike a kansu. Abin mamaki, ɗaya daga cikinsu ma'aikaci ne na ƙasa, amma kuma shi ne yake jagorantar waɗannan ƙungiyoyi da ya kasance suna safarar miyagun ƙwayoyi. Nan take aka kira gouverneur na Tawa domin ya zo ya jinjina musu da kuma nuna goyon bayan shi. Yanzu waɗannan ƙwayayyakin da ya kasance an kama, mu sani za a ba matasanmu ne su. Dama destination ɗinsu shine sabida su tafi Yamai a warwatsa ta cikin gari a samu matasa su yi amfani da ita. Bisa ga wannan muke kira da cewa iyaye ya kamata su kula da yaransu sosai. Yaronka dole ne ka kula da tarbiyyar shi, ka san irin wuraren da yake zuwa, sannan kuma ka iya tantance abokan shi. Sabida idan yaro yana tare da miyagun mutane waɗanda ke shaye-shaye, wataran dole ne shi ma zai faɗa a cikin wannan shaye-shayen. Idan kowane uba zai kula da ɗan shi yadda ya kamata akan tarbiyyar shi, to da wuya yaro ya iya faɗawa cikin shaye-shaye. Bisa ga wannan sai mu ce muna jinjina ma jami'an tsaronmu na ƙasar Nijar gabaki ɗayansu bisa ga ƙoƙarin da suke yi a kowane lokaci, dare da rana, safe da maraice, domin ganin cewa sun kare ƙasarmu, domin hana ɓarna a yayin da take yunƙurin shiga a cikin al'ummarmu. Mu taya jami'an tsaronmu da addu'a, sannan waɗanda ke safarar waɗannan miyagun ƙwayoyi su gane cewa abin da suke yi suna mai da ƙasa baya ne, ba za su kawo ci gaba ko guda ba. Kada ka dubi intérêt ɗin kanka ka ce wai tun da kai kana samun kuɗi a ciki, sana'ar ka ce da sauransu can, kada ka ce kai za ka yi amfani ne da wannan ɓangaren domin ka mai da ƙasa gabaki ɗayanta baya. Ka sani a yau baka da ƙasa wadda ta wuce ƙasarka. To kada ka kasance daga cikin masu mai da ƙasarka baya. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan masu yin wannan haraka sun ɗauki matakin cewa za su iya dainawa, za su daina ne. Sannan kuma idan ba za su daina ba, to su sani komai daren daɗewa, wataran dole ne fa za a cimma ƙarshen zare.